Suka tattare mana as-sunna fi ta'amuli ma'a zawja, wato yadda sunnar annabi ta koya mana yadda za mu mu'amalanci wato matayenmu, yadda idan kana da mace wace irin mu'amala ya kamata, an gane ko, ka ainihin rinka mu'amalantar ta da shi yadda annabi yayi, an gane, da yadda kuma ya ce mi. To yana da kyau malam sun tattare mana akalla wajen guda 29. Waɗannan abubuwa akwai inda mun yi ainihin tarayya, an gane, domin haƙoƙin zamantakewa aure jama'a kala uku ne. Akwai haƙƙin mace akan ɗa namiji, tana da shi, wajibi ne ya bata, an gane ko. Akwai kuma haƙƙi ita ma kanta, an gane, ya macen da mijinta yake da shi a kanta, wajibi ne ta bashi. Akwai kuma inda suka yi tarayya a haƙoƙin, su ake cewa alhuququl mushtaraka, wato akwai haƙƙinsa nasa ne dole ta bashi, akwai haƙƙinta nata ne dole ya bata, in ba a bayar ba za a samu matsala mala. Akwai kuma inda aka yi tarayya, ai ma'ana na baki ki bani, ina fata an gane wannan, duk an yi tarayya, ba za a ce wannan wajibi na ne ni kaɗai zan yi ba, ko kuma wajibinki ne ke kaɗai zaki, wannan wajibi ne in baki, wajibi ne ki bani, ina fata an gane ko. To a waɗannan ma'amalolin akwai wanda mun yi tarayya da su din, an gane, akwai kuma wanda ba mu tarayya ba, kai ne ake buƙaci lalle kai mata wannan mu'amala, kamar yadda duk mun zo za mu ji su. Dan Allah ana ganewa da kyau ko. To a nan malam ya ce na farko dai al-ibtisamatu fi wajhiha. Wannan abun duk mun dan tuttura shi a waya, in kana da wayarka mai dan kyau duk zaka gani malam. Dan na tura malam Ishaqa kuma ya dai na ga yayi PDF din abun ma ya dan tuttura a cikin duk wannan group group din namu, ina fata an gane. Sai dai yana da kyau a ce ka ƙara yin photocopy ka mallaka. Ita na waya duk inda ka zauna ne ya ka rinka yin bita, shi kuma na littafi kaga ka ajiye shi a gida kenan. Ran da wayar ta lalace fa, ran da wayar ta bata fa, ran da mamare din ya lalace fa, ya ƙone, duk zai iya konewa, kaga kai asara gaba ɗaya. Amma na littafi fa kaga yana nan ajiye har gado sai an yi ko. To shine hikimar shi samun littafi. Na farko ya ce lalle yana daga abin da lalle ne mu rinka mu'amalantar iyalanmu da shi al-ibtisamatu fi wajhiha, yin murmushi a fuskarta, ba kamar take fuska ba, ka ce wai ba a sakarwa mata fuska, ai mata ba a sakan musu fuska, ana ganewa? A'a, lalle a rinka sakan mata fuska da an ganta da ka saki fuskar ka kai mata murmushi. Ita ma tana kana da wannan mu'amalar, ita ma ba in ta zo wajen ka ba ta ci kunu, ita ma ta saki fuskarta, an gane, ta rinka murmushi a gare ka yanda ta ganka da ta ganka, ta kai ma da ka ganta ka yaƙe baki, ka washe baki malam, an gane ko, ka rinka murmushi kana dariya, wannan sunna ne. Malam ya ce me dalili? Qala rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tabassumuka, murmushinka, fi wajhi akhika, a fuskar dan uwanka, laka sadaqatun, kuna ji fa, ladan sadaka Allah zai baka. Rawahu Tirmidhi. Malam ya ce Imamu Tirmidhi ne ya rawaito shi, sai ya ce to fa kaifa bi zawjatika, ya matarka, lada ne kan lada, domin fahiya aula, ita tafi cancanta bil ibtisamati ko da kai mata murmushi ko min gaira hafiyar ya za ka yi wani dan uwanka musulmi, matarka ita tana da ɗoriya, yar uwarka ce musulma, kuma tannan akwai wani ƙari, an gane ko, na abokiyar zaman ka ce. Haka ita ma kai ma ana buƙatar taima wannan mu'amalar. Akwai wani wanda ya fi cancanta ki man murmushi a duniya sama da mijinki. To in kin yi kina ladan sadaka, kai ma in kayi kana ladan sadaka, dan abin ami ne in ji malam. Ba a ce a kawai dan uwanka musulmi za ka yi murmushi ba. Dan uwanka musulmi kai man murmushi kana ladan sadaka, to kai wa matarka ya fi falala, ke ma ki wa mijinki ya fi falala, kuma kuna da wannan ladan na me? Na ainihin ladan sadaka. Duk sanda kana shiga gida malam, barke da dariya, barke da murmushi, ladan sadaka Allah zai baka. Ke ma wake ki murmushi, ladan sadaka Allah zai baki. Matarka ce ta fi cancanta, amma ka fito waje kana ta yaƙe baki, kana ta ɗabbaka sunnar annabi, amma matarka ya gagara, ka ci kunu, ke ma kin gagara, kina fitowa sautin ki za a ringa ji, wai ya billahi. Yanzu matan mu yadda suke ɗaga sauti suna yaƙe baki, na rantsa da Allah duk sanda ka shiga kasuwa sai ranka ya ɓaci. Yadda za ga ta zabga wani mummunan murmushi, an gane, wani wawan murmushi mala, da za ga tana gamza mar kawai saboda yaudara, wai ya ƙara mata, an gane, ko ya mata rage. Wannan ɓanna ce, wannan fasadi ne.
Ina fata an gane. A ringa babbaka dariya, dariyar da a ciki akwai sha'awa, dariya a ciki akwai soyayya, an gane, dariya a ciki akwai ɓanna, amma mijinta ta kimar. Kaga wannan ɓanna ce, wa iyazu billahi. Ina fata an gane. Kai ma haka, ka shiga cikin jama'a a rinka jin sautinka a waje ne, amma kana shiga ciki ka ci kunu, wannan kuskure ne. Dan Allah kuna ganewa? Shine ma'ana na ɗaya kenan. Na biyu, malam ya ce mulaɗafatuha, wato tausasawa matarka, bi da'amiha, ta hanyar ciyar da ita. An gane, jan hankalinta a jikinka, jawo tausasa mata. Ƙarshen tausasawa, ɗau loman nan ka rinka soka mata a baki. La ilaha illallah, malam shine fa karatun. Ɗaukan loma, yanzu kana ba matarka abinci? Wannan ba kyakkyawan mu'amala ba ce malam. Yana da kyakkyawan mu'amala da annabi ya koya mana, ka rinka ba ta abinci a baki, ita ma tana baka a baki. Na ce muku ai duk mun yi tarayya. Ta ɗauka ta baka, ka ɗauka ka bata, ta ɗauka ta baka, ka ɗauka ka bata. Ana buƙatar haka. Ƙala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, innaka, haƙiƙa kai, lan tunfika nafaqatan, babu inda zaka ciyar, illa ujirta alaiha, sai an baka lada. Wallahi ko kafiri ka ba abinci sai an baka lada. Dan nafaqatan na kira ce allati tufidul umuma. Ku ringa ganewa. Allah ko kafiri ka ba abinci sai Allah ya baka lada. Haka hadisi, lan tunfika nafaqatan na kira ce mala. An gane, allati tufidul umuma. An gane, babu inda zaka ciyar illa ujirta alaiha, sai an baka lada. Hatta luqumati, hatta luqumata, hatta luqumatu, duk zaka iya faɗi. Ana hau ne ya halatta. Hatta luqumati, hatta luqumata, hatta luqumatu. An gane, da ya halatta. Tarfa'uha ila fami imra'atika. Kaji mahallin karatun ko? Halloma da za ka daga ka miƙa shi a bakin matarka. Mu'amalar da yake buƙata kenan. Kai, wannan hadisin yana nuna mana ka ɗau abincin ka rinka miƙa mata, amma nan akwai mulaɗafa. An gane ko? Akwai tausayi, akwai jin kai, akwai alamar ƙauna da soyayya. Ka ringa ɗaukar abinci kana miƙa matarka, ita ma tana ɗauka tana miƙa ma a baki. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi ne Buhari da Muslimu suka rawaito shi. Na uku, muladafatuha, tausasawa matarka, bi shurbi min su'riha, ta hanyar shan ragowar abin da ta sha ta rage, ko ragowar abin da ta ci ta rage, ko ragowar ƙashin da ta tsotse. La ilaha illallah. Ku ringa jefa bayan Allah. Ƙashi ta ɗauka ta tsotse, kai ma ɗauki ka tsotse wannan miyawun nata. Ina fata an gane. Wannan yana da kyakkyawan mu'amalar da malam ba ma yi wa iyalanmu, su ma ba sa yi mana. Bari mu ji malam, haka annabi yake yi wa iyalansa. Ana Aisha ta an karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha, yadda Allah ya kara tabbata a gare ta. Qalat, ta ce, kuntu, na kasance, asharabu, ina shan wani abin sha, wa ana haidun. Kaji fa, kaji fa jama'a, jama'a ku ji fa, ina mai haila. A daidai lokacin da idan mace tana haila, Yahudawan duniya suna kyankyaminta a wannan lokacin. Kyankyaminta suke, zuciya suka yi. Idan mace tana haila, in ka taba ta, hailar take ɗauka, ƙazantar kake taɓawa. Mu kuma musulunci aka ce ba ka taɓa ta, jinin da yake fita daga jikinta ina can a jikinta, ba ka da alaƙa da shi. Ka taɓa hannunta, ka rungume ta, ka taɓa ta, ba ka ɗau ƙazanta ba. Ku ji karatun fa. A daidai lokacin da Yahudu, an gane, suka ƙyanƙyami mace ba sa taɓa ta, a daidai wannan lokacin zai sa Aisha take cewa wa ana ha'idun ma, ya kuma lokacin da ba haila ba. An kiyaye da kyau ko? Eh, in tana haila ya kyankyaminta ake yi ko, hususan Yahudawa, mu musulunci ba ce mi ba. To amma ina haila din fa, sai in me, sai in sha wani abu, summa unawiluhun nabiyya, sai in miƙa wa annabi ragowar abin da na sha. Fa ya ufahu, sai annabi ya bibi inda na sa bakina, sai ya ɗora bakinsa fi me ala mawdi'i fiya. Da Allah jama'a, ita ce mu'amala, ita ce soyayyar. A daidai ainihin gurbin inda na sa bakina, fa ya sharbu, sai ya sha. Wa ata'arraqu al'araqa, a wata ruwaya ta Imamun Nasa'i da na gani, an gane ko, wani jikon annabi zabga mata magiya yake ma, fara ci. Ta ce, a kai za ka fara. Ya ce, a dan Allah ki fara cin kashin nan. Har da rantsuwa fa, har da magiya. Sai ta fara ta gaigaya, sai ta miƙa mara, sai ya gaigayi inda ta gaigaya, sai ya ci inda ta ci. Dan Allah mune wa matan maka.
Wa ata'arraqu al'araqa, ina tsotse kashi. Wa ana ha'idun, ina mai haila. A daidai lokacin da ake ganin tana cikin kazanta ko a wajen Yahudawa ko da ba za su iya taba ta ba ko suna kyankyaminta, kulle ta suke yi Yahudawa. In mata tana haila ba sa yadda a gida ma ta ringa zirga-zirga, kulle ta ake, a rinka miƙa mata abinci ta taga. Mu musulunci ya ce a kawai jima'i ne kaɗai ba za ka yi da ita ba, amma har kwanciya za ku yi ta gado ɗaya. An gane kai, ta ma ɗaura fatarinta, ta ɗaura fanta ɗinta, ta ɗaura zaninta, ka rungume ta ma a cikin ainihin malulluɓi ɗaya, baka ɗauka zanta ba. Amma Yahudawa sun kulle ta, ina fata an gane, suna miƙa mata abinci ta ɗaki ta taga. To ta ce ina fa haila nake tsotsar ƙashin nan, kaga da ya ce an ɗauka zanta ko? Ta ce sun ma'una wiluhun nabiya, sannan miƙa wa annabi wannan ƙashin, fa ya za'u fahu, sai annabi ya ɗora bakinsa ala mawdi'i fiyya, a gurbin bakina shi ma ya tsotsa. An gane, fa ya sharabu, ya sha, ko kuma fa ya akulu, ya ci. Dan Allah kuna gane karatun da kyau? Ya karɓi kashin nan ya tsotsa, ya tsotsa, ya tsotsa. Wannan sunna ne, tausasawa mace matarka ne. Da ma ana gane da kyau ko? Eh, dan haka irin waɗannan ɗabi'o'i mu rinka kulawa da su, kaga ba ma yi. Ina fata an gane, shi ma ya tsotsa, dan wani sa'in ya dinga cewa dan Allah fara ci. Haka ake yi. A ruwa tana na cikin Nasa'i, fara ci, dan ta ce a dan Allah ki fara ci, sai a rinka wa juna magiya. Fara soyayya ce, ƙauna ce. Wani sa'in annabi ya fara, ta karɓa ta tsotse, wani sa'in ita ta fara, sannan annabi ya karɓa shi ma ya tsotse shauran. Wannan mu'amala ce mai kyau. Ina ganin a nan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka. Dan Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Allah ka sa mana albarka a cikin abin da muka ji muka karanta. Allah ka yassare mana, Allah ka gafarta mana kunci da tsanani da yake damun al'ummar musulmai da tsadar rayuwa. Allah ka ije mana, Allah ka ije mana tashin hankali da annoba da masifu da bala'i. Allah ka ije mana, Allah ka kare mu, Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna واهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. يمدي.